Mugun miji kashi na 12. Tun safe da na tashi ƙirjina ke bugawa, ba don komai ba sai dan yau za mu je wurin Abu ni da Anti Khadija. Ta dinga samun abin a raina, tana bani ƙwarin gwiwa. Duk yadda nake kin abin sai na ji sassauci da na so mai addu'a. Cikin shigata ta alfarma na shirya ne kyau abina, yara na ma suka yi shigar su iri ɗaya yadda suka saba. Sai da na tabbatar da Afra ta ɗauki inhaler ɗinta ta sa a jaka, tukunna muka fito harabar gidan. Ana muka tarar da Anti Khadija da mijinta, muka gaisa shi ya fita, mu kuma muka shiga motar Anti Khadija, ita za ta tuka mu, yayin da ina gefenta su Afra kuma na bayan mu suna hirar su, mu kuma mun yi zugum zugum titi kawai muke kallo. Anti Khadija, Abu ba zai kalle ni ba, mu koma gida. Kar ki karaya, insha Allah zai amshe ku ke da yaranki. Babu mahaifin da zai yi dogon fushi da yar shi, komai mai sauƙi ne, ki ta addu'a. Abu zaune kan kujera a farfajiyar gidan, gefen shi kuma Umma ce da Amma suna hira kamar yadda suka saba a koda yaushe. Kan tebur ɗin kuma tire ne na shayi da kek, suna hirar su. Wannan mota da suka je sa suka ɗan dakatawa, mai gadi ya buɗe ƙofar mota, ya ƙofar mota, mu kuma muka danna kai cikin gidan. Gabana ya ba da wani irin dam da dam lokacin da na yi tozali da su Abu. Abuna da na yi tsawon shekara 9 ban sa shi a idanuna ba, wasu hawaye ne suka wanke min fuska, na yi sauri na share su. Amra da Afra suka ce, "Mommy, na ne nan?" "My loves, nan gidanmu ne, gidan grandparents ɗinku." "Yay, mu ma muna da grandparents, yay!" Murmushi ne musu cike da farin ciki yadda suke murna. Kan in ce wani abu sun buɗe ƙofa sun fita da gudu suka nufi su Abu. Ina kallon sanda Amma ta tashi tsaye da sauri ta buɗe hannayenta biyu suka rungume ta suna kiran sunanta, "Amma, amma." Ba mu fita daga motar ba, haka ma Anti Khadija bata fita ba. Wataƙila sun burge mu ne yaran da kakarsu, wataƙila kar mu katse musu moment ɗinsu na farin ciki ne. Amra and Afra, how are you? Amma nan ne gidanki ashe? Kuma gidanku ne, my princesses. Ku gaida grandpa ɗinku, yau dai ga Abu nan. Da gudu suka je gaban Abu suka tsuguna suka gaida shi. Shi ne da mamaki ke kallon su, sannan ya kalli Amma, sai da ya amsa ya ji yaran sun burge shi, sun shiga ransa a lokaci ɗaya, kama suke masa da wanda ya sani na jikin shi. Shafa kansu ya tukunne ya amsa gaisuwarsa ne ce, "Yaya sunanku?" "Ni ce Amra Samir." Ɗayar kuma ta ce, "Ni ce Afra Samir." Jin an sun ambaci sunan Samir ya sa shi zaro idanuwan shi waje. Kenan yaran shi je? Yaran Emilinsa ce? Saki bar shi? Sai yau ta zo? Ya jima yana jiran ranar da Emily za ta zo ta nemi yafiyarsa. Ya jima yana jiran Emily ta zo ta sake kiran shi da Abu. Ya yi kewarta, fushin da yake da ita ya jima. Me ya kawo su? Ko in ce wa ya kawo su? Kai ku zo nan, ta buga musu tsawa. Haba Hajiya, yara ne, ya kike musu tsawa? Alhaji, wani yara? Yaran yarinyar da ta zuba mana ƙasa a ido, da ta zaɓi namiji a kanmu? Ina ka yafe mata, ka yafe ta daga cikin yaranka da zuri'arka. Yau kuma me ya kawo ta? Me da ita? Shine dan gulma za ta aiko yaranta ko? Gaskiya kin bani mamaki umman yara, a matsayinki na babba kuma uwa, wannan furucin bai kamata ya fito daga bakinki ba. Wallahi kamata yake gyara lamarinki. Ki taya ba da haƙuri, ki yi ƙoƙarin ganin ita da mahaifinta sun zama ɗaya, kamar da shi kike daɗa kushe ta. Me yasa kike ƙara daɗawa abun fetur? Gaskiya baki kyauta ba. Kuma komai ai zaki yi min kara ko? In ji Amma. Shiru ta yi, zuciyarta sai tafasa take yi da ɓacin rai da kuma fargaba. Yau tana tsoron asirinta ya tono. Ki fita daga cikin motar ki je Emily, wannan ne right chance ɗinki. Jiki a saɓle na buɗe ƙofar motar na zura ƙafafuna waje. Na yi kusan minti 2 zuwa 3 kan na fita daga cikin motar. Kaina a ƙasa na soma taka, jikina yana bani kallon sa, kallo na ake yi. Duk sai na daburce. A cikin shekara 9 yau ce rana ta farko da ƙafata ta shiga cikin gidanmu, gidan da na rayu, na tashi, na samu gata da soyayya daga cikinsa. Memories ɗina da nanata. Me kika zo yi min a nan, Emily? In ji Umma. Jiki na rawa kawai yake yi kamar wadda take zazzaɓi, ni kaɗai na san cikin hashin hankalin da nake ciki. Tsuguna ne a gaban Abu, hannuwa na biyu a haɗe, na saki kuka sosai na kama ƙafafunsa. Abuna. Rintsa idanuwan sai ya ji wani sanyi ya ratsa shi. Ya jima yana jin ranar da za ta zo ta nemi yafiyarsa. Ya jima yana son ya ganta, kar ya mutu bai ganta ba, kar taurin kanta ya sa ya rasa ta har abada. Abu, ka yafe min, ka yafe min dan Allah. Abu, ka yafe min, na yi nadama, na yi nadama, na tuba. Abu, ka yafe min, na bi Allah, na bi ka.
Abu, dan Allah ka yafe min, kai min rai. Kai ne komai na, bayan da wani gatan a duniyar nan bayan kai. Na yi kuskure da na biye wa son zuciyata na ƙetare hukuncinka. Ka yi min komai. Ka fifita ni fiye da ƴan uwana, ni ce gaban goshinka, amma na yi sakaci da wannan soyayyar. Ka yafe min Abu, na faɗa ina kuka ganin ban tausayi. Na jima ina jin ranar za a ce min ga Emily ta zo wurina, ko da zan kore ta. Na jima ina son kin ga kin zo, kin nemi yafiyata. Emily, na jima da jiran wannan ranar ta zo. Emily, na yi kuskuren koraki da korar da na yi miki. Wannan furshin sai dai na sani ba a san raina ba ne. Ban san me ya kai ni ba. Nurewa kawai nake yi, ɗauke kaina kawai nake yi, na nunawa nake yi ban damu ba. Amma na damu, ina yi miki addu'a, ina roƙon Allah ya nuna min ranar da zaki dawo gare ni. Ina jin ranar da zaki zo da kanki. Na jima da yafe miki Emily, na yafe miki. Kai cona da na yi sanadin ɓacin ran wanda yake so na yake ƙaunata. Abu, ba zan taɓa ganin da kyau ba muddin baka yafe min ba. Na gode da kai min afuwa, na gode. Emily, duk a cikin yara na Allah ya ɗaura min ƙaunarki da tausayinki. Baki da babbar masoyiya irin Nana bayan ki. Bayan kin tafi na shiga cikin nadamar abin da ya faru. A matsayina na uba kamata ya in zaunar da ke, in miki nasiha, in fahimtar da ke, ko kuma in tallafi abin da kike so ko dan farin cikin ki da kwanciyar hankalinki. Babu abin da bakin iyaye ke jawo wa yaran su sai rashin nasara a rayuwa da kwanciyar hankali. Wallahi Emily, babu randa rana za ta fito ban yi tunanin ki ba da lokacin da zaki dawo gare mu. Ina sani da cewa mahaifiyarki tana magana da ke, ta san inda kike kuma kuna waya da ita, amma girman kai bai bari na tambaye ta ba. Sai dai na ji daɗi da mijinki ya riƙe ki da amana, yana kula da ke da yaranki. Abu, bayan da nasarar komai, bayan ƙin bin umarnin da kai min, komai na yi lalacewa yake, babu albarka a aure na, babu abu. Ta saki kuka da gota biyu yana shafa bayan tana lallashin ta da ƙyar na shiru, ya ce min in shiga ciki in zauna, yana zuwa. Ina tare da baƙuwa ne Abu, bari ne mata magana. Ina mijin naki ne? Ban san amsar da zan bashi ba bayan da wannan ƙwarin gwiwar, balle ƙoƙarin sai na batsar nace ina zuwa Abu. Hannun yan biyun ya ja suka shiga cikin gidan, dukkaninsu babu wanda ya lura da kidimar da Umma ta yi da ta ganni a gidan. Da isata na shiga cikin motar ina da nace Anti Khadija, Abu ya yafe min, ya haƙura, ya ce ya daɗe yana jiran wannan ranar da zan zo na nemi yafiyarsa. Ya ce ya yafe min, ya ji daɗin gani na, ashe da na sani tuntuni da na dawo gare shi zai amshe ni. Wayyo Allah, daɗi kashe ni. Ina taya ki farin ciki da murna Emily. Ki gode wa Allah da ya maida ki cikin inuwa da ni'imar kasancewa da iyayenki a tare da ke a karo na biyu. Ki yi godiya ga Allah da ya kawo miki komai cikin sauƙi da gaggawa. Su dama iyaye haka suke, ba su iya dogon fushi da yaransu. Babu girman kai, babu girman kai ko jayayya tsakanin ɗa da mahaifi. In har mahaifinka ya nuna maka baya son abu, ka bari, zaka ga fa'idar hakan a gaba. Emily, su da hangen nesan su ya bambanta da namu, shi yasa Allah ya ba mu su a matsayin masu kula da al'amuran mu, mu kuma su yi gadin ɗin mu. Ba ma fahimtar iyayenmu, ba takura mana suke yi ba, gata suke mana, da nasarar mu da farin cikin mu suke yi, mu kuma muka ɗauka takura ce. Ba takura ba ce, ƙauna ce da soyayya. Haka ne anti, na yi kuskure kuma na yi nadama. Sai dai akwai abu guda ɗaya bana jin zan gaya wa amma ko Abu halin da muke ciki da ni da Samir a halin yanzu, dan ba zan iya karyar musu da zuciya ba. Yana tunanin Samir ya riƙe ni da amana, yana tunanin ko muna tare ne har yanzu. Ba zan iya gaya mishi ina zaune ne da igiyar auren shi a kaina, ba zan iya ba. Har gwara in je in samu Samir ɗin ya bani takardata. Kin yi tunani mai kyau kuma kin yi hankali daga haɗuwar ku babu daɗi. Ki gaya musu damuwar da kike ciki. Ki fara zama da mijinki, ki ji ra'ayin shi, kuma ki binciki dalilin abin da yayi. Na tabbata akwai lauje cikin naɗi ko kuma makircin ƴa mace. Babu wani abu anti da aka yi mishi, haka halin shi yake. Na sani ban sani ba ne ba sai yanzu. Ba duk abin da mutum ya gani a rayuwar shi ne yake kasancewa hakan ba. Akwai fuskokin kallolin abubuwa da dama. Ka fara nazartar abun kanka yanke masa hukunci. Ki kasance mai haƙuri da danne zuciyarki, kar ki zama mai yanke hukunci cikin fushi ko ɓacin rai, balle da gaggawa. Ki fara nutsuwa tukunna. Ki zama mai tsaurin yafiya da ba a yafiya Abu ba zai yafe miki ba. Ki duba yaranku kuma ki zauna da mijinki ku yi wa junanku adalci. Ban ji kin ce min Samir ya kore ki ba, kuma ban ji kin ce min ya ci miki mutunci ba. Duk abin da ya faru akasi ne. Anti Khadija kenan. Bayan cin amanar da ya min, kina son na yi haƙuri? Kina son na zauna da shi? Ko ɗaya, ina baki shawara ne kawai. Anti kenan, yanzu yaya zan yi? Ki zauna ki shawara, kar ki bari wata ta shigo yanzu ta tarwatsa miki rayuwar auren ki ke da mijinki. I repeat, akwai makiran mata mugaye, akwai kuma masu kissa, Akwai masu bin malamai. Anti, zan yi shawara, na gode, ki zo mu shiga daga ciki. A'a, it's a family time. Ki gana da 'yan gidanku, ni zan dawo daga baya zan kawo miki kayanki. Sannan za mu yi waya. Duk wani taimako da kike buƙata ki min magana, insha Allah zan tallafe ki. Nagode anti, nagode sosai. Ki wa uncle godiya sosai. Ba kowa ne zai min abin da kuka yi min ba a rayuwata. Kuna cikin shafin da ba zan taɓa iya gogewa ba a rayuwata ba. Nagode. Allah ya kawo miki masu yi miki, anti Khadija. Amin Emily, amin. Iya wannan adon da kika yi min ta wadatar. Ina fata daga nan za mu ci gaba da yin zumuncin mu. Insha Allah anti. Tana ɗaga mata hannu har ta fita daga harabar gidan. Daga nan ta kalli sashen da ta yi rayuwa da Nana, sannan ta ce, "Allah ya ji kanki Nana." Cikin faɗin abun ta shiga dan ta san nan suka shiga. Kan shi ji ya masa wani irin nauyi sosai, da ƙyar ya buɗe idanuwansa ya gan shi akan gado a kwance. Kan shi ya dafa da hannu biyu, jin wani irin zafi yana sara mishi. A hankali ya ce, "Ya salam." Ƙoƙarin sauka ki daga gadon ya kasa saboda babu ƙarfin jikin shi, idanuwan nan sun yi jajur. Nan take abin da ya faru ya dawo masa kanshi. Tambayar da ya fara yi wa kanshi guda ce tun farko: mai ya kai shi? Dawar Hanna rayuwar shi ba ƙaramin illa da tashi hankali ya jawo mishi ba. Gaba ɗaya daga ranar da ya ganta ya yi bankwana da farin ciki da kwanciyar hankali. Kenan ma za ta iya kashe shi? Yana tsaka da tunanin na ya ji an buɗe ƙofar ɗakin, juya yayi ɗan ganin waye ne. Lare ta shigo don duba shi ko ya tashi. "Alhamdulillah yallaɓai, ka tashi? Sannu, me yake damun ka? Wace ce ki? Kuma ina Hanna?" Suna na Larai, ni ce mai aikin Hajiya Hanna. Yau na dawo kuma sai na zo na tarar da tsautsayi. Tana ina? Tana wancan ɗakin, bata tashi ba. Je ki, zan shiga ban ɗaki, da Allah ki kawo min kofi ko shayi. To yallaɓai, an gama. Gaba ɗaya yanzu burin shi nemo Emily da yaran shi, ko da kuwa zai rasa ransa ne, sai dai dole ya canza takun shi don kar Hanna ta gano shirin da yake. Ban ɗaki ya shiga ya wanka, sannan ya alwala, sai da ya gama ya fito ya yi sallolin da ake bin sa na bashi, ya zauna kan sallaya. Yana nan zaune har Larai ta kai masa kofi ɗin da biskit, sannan ta ce ko za a dafa masa wani abu ne, ya ce a'a ya gode. Kawai wayar sai ta kawo masa. Kan ta dawo ya shanye, ta bashi wayar da caja ɗin, sannan ta fita ta bashi wuri. Tashin farko namba ɗin Emily ya dialing, sai dai not reachable aka same shi. Kusan sau huɗu yana try amma bai samu layin ba. Tsaki ya yi mata text kamar haka: "Na san ni mai laifi ne a wurinki Nura Hayat, ina neman afuwarki, dan Allah ki gaya min kina ina." Sauri ya goge kiran da message ɗin dan ya san Hanna da zargi da bin kwakwafi sai ta duba wayar shi kullum. "Hajiya, me ya hau kanki? Kin san kuwa abin da kika yi? Yau fa kin kusan kashe yallaɓai. Ni zai ci amana ta? Ni zai tafi ya bari saboda wata shashasha kamar ni Hanna? Hajiya, sai fa kin yi haƙuri, kin ɗauke kanki. Ko kin manta da yadda kika samu yallaɓai? Kin manta irin aikin da kashe kuɗi da kika yi dan ki same shi ne? To kar ki bari damar ki ta zube a banza da wofi. Kar ki bari fushi ya ci galaba a kanki. Ko kin manta ya aure ki ne yana cikin magani ba a cikin hayyacinsa ba? Yanzu kina nufin in tsaya ina kallon sa ya tafi ya bar ni? Ba nufi na kenan ba. Nufi na ki haƙuri ki lallaɓa shi har sabon magani ya aiki. Yanzu yana ina? Yana ɗaki, ya farka ma na kai mai kofi. Oke, bari na je na same shi. Gyara min nan, ina dawo ki min bayanin sabon aikin. Shikenan Hajiya. Wallahi ina baki zan tarar gobe ba na bar garin nan dan ban shirya mutuwa ba. Wannan matar muguwar mahaukaciya ce. Shaye-shaye ya gama yi mata illa a kwakwalwarta. Lokacin da Hanna ta shiga ɗakin yana zaune a gefen gado, hannun shi ya dafe da goshinsa, kan shi banda matsanancin ciwo babu abin da yake masa. Bude ƙofar da Hanna ta yi shi yasa mai da hankalinsa bakin ƙofar, ɗauke kan shi a lokacin da ya ganta. I'm sorry my love, kai haƙuri, I lost my mind. Bana son na raba ka, bana son ka raɓi kowa, bana so kuma wani ya raɓe ka. Kai kaɗai nake so. Kai ne namiji na farko da na yadda ya kasance da ni. Ina da zazzafan kishi a kanka. Bana son kana yin maganar wannan matar taka. I love you. Hanna. Bayan da issues da ke, ban kuma damu da zama da ke ba. Sai dai ina so ki sani, ba zan bar matata da yarana ba. Kowa matsayin shi daban. Ke matata ce, ita ma matata ce. Emily mace ce mai kunya, kawaici da kuma ɗauke kai. Tun ban da komai take tare da ni, ba ta da kowa bayan ni da yaranmu a duniyar nan. Babu macen da za ta yi min halacci irin wadda ta yi min a duniyar nan. In na ce kowa, ina nufin kowa. Ta san ni, ni ma na san ta. Babu abin da ba ta yi min ba, kuma ba ta taɓa yi min gori ba, balle kuma ta nuna gajiyawarta. Wallahi kin ji na rantse da Allah. Ba kya mun kwatankwacin rabin son da Emily ke min. Ni ban san ma me ya hau kaina ne mata duk abin da na yi mata ba. Ko da zaki ajali na, Sai na kasance da matata. A fusace Hanna ta miƙe, jikinta ya soma rawa, ta dinga rawar ɗari. Tuni ta cirkuɗa kanta ta saki wata ‘'yar ƙara kanta ce, "Wallahi Samir, baka isa ba, baka isa ba. Sanda nake maka ba iya so ba ne, it's my passion. Mu zuba ni da kai. Ba dai cewa kai zaka dawo da Emily ba? Mu je zuwa dan Allah. Ka je, wallahi sai na kashe ta. In ya so ni ma a kashe ni. Sai ka yi rayuwarka kai kaɗai." Hanna, ke ba kowa bace, ba kuma komai ba face ‘'yar adam kamar kowa. Allah da ya halicce ni shi ya halicce ki. Babu wanda ya fi wani a gurin Allah sai wanda ya fi ɗan uwan shi ibada. Hanna, ba tsoron ki nake ba, kuma duk ba son kuɗi na ba, bazan sai da darajata da mutunci na ba. Ina ganin ki na aminta da ke da kika bani ni, to ki sauke kai, ki sauke ni, ki yi min resign. Zan dakata nan, kar ku manta ku yi subscribe, ku like, mu page na gaba.